Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyaye da ‘yan uwa, barkanmu da sake dawowa wannan shiri wanda yake zuwa muku daga Inganci Development Foundation. Yau dai muna dai tare da babban likitanmu Dr. Nura Ibrahim Maiyadi. A wannan zama na tara, insha Allahu babban likita zai mana bayani akan ɗaya daga cikin abubuwan da ke alaƙa da zuciya da kuma damuwa, abin da aka fi sani a turanci da broken heart syndrome, wanda a Hausa zai zama cutar zuciya sakamakon damuwa mai tsanani. Assalamu alaikum wa rahmatullah doctor.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannunka da zuwa doctor.
Malam likita, yanzu ka bar ni kawai ni kaɗai.
A'a, Ai gara na zauna daga nan baya ina duba maka hasken da kuma voice ɗin ko.
Allah sarki.
Wannan sati in Allah ya yarda maudu'in da za mu yi magana a kai shi ne cutar zuciya sakamakon damuwa mai tsanani, wanda a turance shi ne broken heart syndrome. To, ga fili dai zan ce naka, ban san haka haka yake a Hausa ko kuwa akwai wani abun da ya kamata a kira sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. To, da yake kalma ba tamu ba ce, saboda haka sai dai a yi mata fassara ta ba ni gishiri in baka manda. Saboda haka eh gaskiya in aka ce kamar broken heart syndrome ko stress induced cardiomyopathy, sai dai a ce kawai matsalar zuciya sanadiyyar damuwa mai tsanani. Ana ganin wannan shi ne zai fi dacewa, amma ka ga da yake ba abu ba ne wanda yake an fassara shi a yarenmu kai tsaye. Na gaskiya ban samu wani bayani wanda ya wuce wannan ba.
To, bara ka fara warware mana mene ne shi cutar zuciya sakamakon damuwa mai tsanani? Mene ne alaƙar ita zuciya da kuma damuwa?
To, wato ita zuciya, zuciyar mutum ita ce ɗan adam.
Gaba ɗayansa.
Zuciyar mutum ita ce ɗan adam. Kuma tana da matuƙar muhimmanci ya kasance a ce ɗan adam yana kula da zuciyarsa. Ita kuma damuwa wani abu ce wadda yake ɗan adam baya iya rayuwa face sai da ita. Dole ne, dole ne ɗan adam a rayuwarsa sai ya samu damuwa. Da Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Saboda haka dole ne sai ɗan adam ya shiga matsala mai daɗi, yau ta mishi daɗi, gobe ta masa daɗi ba. Kuma ba da alaƙa da shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Saboda haka wannan damuwar da ɗan adam yake shiga, matattaran da take da tasiri a gare shi, to zuciya tana daga cikin manya-manyan wuraren da take iya tasiri a kansa. Na daga cikin tasirinta yana iya sa zuciyar ta samu matsala wurin bugawa ko wutar zuciyar ko dai wasu abubuwa makamancin haka nan. Ko wasu studies da wasu researches da aka yi ko lokacin da ina muna shekarun farko dai da ina training haka, akwai wasu abokanaina da suka yi research akan wani abu da muke ce ma heart rate variability haka. Ƙoƙarin a ga yaya yanayin zuciyar mutum take kasancewa idan yana cikin wasu yanayi haka. Yana safe ne, yana dare ne, in ya yi dare da dai alaƙoƙin stress me ke faruwa da zuciyarshi da sauransu. Saboda haka tabbas damuwa ko yanayi na rashin jin daɗi yana iya tasiri a kan zuciya.
Kafin na tambaye ka akan su wa'innan wasu alamomi ne ƙayyadaddun alamomi da mutum mai damuwa zai iya samu ko kuma zai ji akan zuciyarsa. Idan ka ce damuwa tana tasiri akan zuciya, ma'ana damuwa na tsawon shekaru, satuttuka, watanni ko kuma damuwar da ke iya samun mutum faja'an lokaci ɗaya ko kuma duka biyun?
Kowacce tana iya tasiri akan mutum. Sai dai damuwar da take zuwa faja'a kai tsaye haka wani lokaci ta fi illa. Amma taban sauran wasu damuwowi haka suna iya sa mutum ya ɗan samu matsala, sai dai suna sa ya samu matsala, amma ba su cika yin tasiri sosai ba. Amma tabbas damuwa da ke zuwa faja'a haka, to tana iya kawo matsala haka. Mutum ne misali a ce masa, Allah ya tsare, wani masoyinsa ya mutu. Mahaifiya, mahaifi, ɗan uwa, ɗa, wani abu, aboki, amini ko wani abu. Ko wani haka a yi wani hatsari haka gaban shi. Ko kuma a ce wata dukiya ta halaka. Ko irin wani dai yanayi da yake iya zai sa hankali ya tashi kai tsaye. To irin wannan abun yana saka wasu sinadari a cikin jikin ɗan adam wanda ake ce ma adrenaline. Saboda response ne haka. In ya samu wannan gush ɗin adrenaline ɗin, to yana iya zuwa yana affecting ɗin zuciya. Wannan affectation ɗin da yake kawo zuciya shi zuwa wannan zuwan da yake ya samu zuciya yana iya mata wani duka haka da zai iya sa zuciyar ta samu matsala. Duk da yake mafi yawan wannan matsalolin bayan wani lokaci ana warkewa gaba ɗaya da kuma lafiya. Amma dai akwai irin wannan matsalolin kuma wasu sanadiyyarsu ma suna iya rasa rayukansu.
Ikon Allah. So wani irin matsaloli ne ake samu, ko kuma mene ne alamomin su waɗannan matsalolin idan mutum ya samu wannan?
To mafi yawa dai abubuwa guda uku su ne suka fi shahara. Har da na huɗu haka, amma dai mafi yawa uku. Na farko shi ne idan aka samu wannan irin yanayi na damuwa wanda yake heavy emotion ya zo haka, to yana iya taimakawa wurin mutane su samu heart attack, bugun zuciya, ciwon bugun zuciya da muka yi magana a kwanakin baya. Za ka tuna mun ce stress wani lokaci yana iya ingiza mutum shiga ciki. Saboda mutum yana da matsaloli haka, komai na tafiya lafiya ƙalau, wannan stress ɗin wani lokaci yana iya kawo wani shear ko wani abu, sai ya kasance an samu an ingiza mutum ya shiga cikin wannan matsalar. Abu na biyu da ke iya faruwa shi ne mutane suna iya samun saurin bugawar zuciya, sai zuciyarsu ta dinga bugawa da sauri, kuma wani lokaci bugawar ma ta kasance da wurin da ba a so, saboda in ya bugawar ta fito daga ƙasan zuciya wanda muke ce ma ventricles, wannan butain wanda muka yi magana kwanakin baya, ventricles na ƙasa ɗin, to wannan yana iya leading to wani abu haka. Don akwai wanda zuciyar ƙila ba lafiya gare ta ba ko dai wani abu haka, amma wannan emotion ɗin yana iya tilting sai ya ingiza mutum cikin wannan haka. Abu na uku wanda yake shi ne ya fi shahara shi ne ya kasance an samu matsalar ciwon zuciya saboda damuwar mai tsanani, sai ya kasance zuciyar kai tsaye ta samu kamar bugawa, amma ba bugun zuciya da ake samu don matsalar zuwan jini ba. Bal ma marasa lafiya in wannan ne ya faru yana zuwa ne kamar alamun ya samu bugun zuciya, kamar ya samu heart attack haka. Zai zo da ƙirjin shi yana ciwo, in ka gansa haka ko bincike-bincike, wasu bincike-bincike su nuna kamar ya samu heart attack ne. Amma sai in an kalli circumstance ko kuma yanayin da abin ya faru da kuma wasu bincike-binciken aka yi, sai ya ba da alamu kamar wannan ai wannan bugun zuciya ko wannan matsalar zuciya sanadiyyar wani yanayi ko stress haka. A likitance ana ce mishi takotsubo cardiomyopathy ko kuma stress induced cardiomyopathy. So yana kamanceceniya da heart attack ko kuma wani lokaci ya yi kama da matsalar gazawar zuciya amma ta gaggawa, abin da muke ce ma acute pulmonary edema. Kawai numfashin mutum ya ɗauke haka nan da sauransu, wasu matsaloli haka su sauransu. Wannan yana da bambanci da wasu matsaloli da mata ko wasu mutane kan samu haka irin su hyperventilation saboda yanayi na damuwa suna ɗan da sauransu. A'a, wannan yana da bambanci daban, domin wannan yana bayyana ba ma ya kama da hyperventilation, domin kana gani za ka ga mutum yana zufa, kana kamar ranshi zai fita haka da sauransu. To wannan su ne suka fi shahara.
Abu na uku, na huɗu shi ne kawai mutum yana iya wannan abun kawai ana iya dace da ajali, kawai sai ya tafi kai tsaye.
Mutum ya tafi. Allah ya mana Tsari.
Amin, amin.
So, in na fahimta ka mana bayani sosai, abin zai iya zuwa da bugun zuciya ko ya ingiza bugun zuciya ko kuma ya sa zuciyar mutum ta dinga bugawa ba bisa tsari ba ko bugawa da ƙarfi, ko kuma ya zo a matsayin abin da ka kira Takotsubo cardiomyopathy stress induced ɗin, wanda shi ma yana kamanceceniya, amma sai an yi gwaje-gwaje ake iya fayyacewa, ko kuma idan ya zo da ajali mutum ya zama wannan shi ne ajalin mutum. To idan mutum ya samu wa'innan alamomi in aka je asibiti, na san ka mana bayanin abubuwan da ake in aka je asibiti haka da sauransu na bugawar zuciya, ma ta yaya ake fayyacewa ko kuma a bambance?
To generally gaskiya wannan abu ne wanda yake sai likitoci. Kawai sai likitoci, sannan kuma ma sai likitocin zuciya.
Sai likitocin zuciya ƙayyade.
Sabida haka idan mutum ya je asibiti kar ya yi mamaki a ce ya samu bugun zuciya ne, heart attack, ko a ce mishi yana da gazawar zuciya ne na gaggawa haka. Amma likitocin zuciya su ne suke iya fayyace wannan, su ma tare da taimakon wasu bincike-bincike da suke yi. Kamar irin yin hoto na ultrasound, na echo na zuciya haka. Wani lokaci kana yin echo kana kallon yadda zuciyan ke bugawa, kana kallo ka san wannan Takotsubo ne. Ba ma sai ka je wannan Takotsubo ne. Ko kuma broken heart syndrome haka. Abu na biyu shi ne in aka yi kamar angiogram, kamar irin abin da ake ma mutane masu heart attack, sai a je a duba sai a ga hanyoyi magudanan jinin gabaki ɗaya lafiya ƙalau suke. Ga su lafiya ƙalau, sai a ɗan yi wani hoto a cikin zuciyar kuma ya nuna hakan. So wannan su ne mafi yawan hanyoyin da gaskiya ake na sannan kuma ya fi yawa a kan mutane da ko da yake har masu ƙananan shekaru suna samu, amma ya fi yawa a cikin mutanen da suke daga 30 da wani abu zuwa sama. Su suka fi samun wannan gaskiya. Bai cika faruwa a masu irin ƙananan shekaru ba haka, irin 20, 20, very very rare. Yana da wahala ka same shi a cikin wannan masu ƙananan shekaru haka ƙasa da 30. Though ba wai a ce ba zai iya ba, amma dai yana da wahala. Ya fi yiwuwa a mutane masu shekaru sama haka kaɗan haka, sama da 30, 35, 30, sama 30 haka, 40 haka su kai kuma a shekaru suke ƙara yawa kuma mutane sun fi yiwuwar su samu wannan abun da sauransu. Saboda haka idan mutum ya samu, alamominsu suna kama da bugawar zuciya. In mutum ya samu, asibiti kai tsaye.
Kai tsaye.
Duk da yake kamar yadda na gaya maka ana warkewa in aka samu shi broken heart syndrome ɗin wanda ake ce ma stress induced cardiomyopathy ko kuma matsalar zuciya sanadiyyar damuwa mai tsanani. Duk da yake ana warkewa, saboda gaskiya over 95%, sama da kashi 95 da wani abu, mutum zuciyarshi za ta koma lafiya ƙalau. Amma lokacin da wannan abun ya faru, wannan lokacin da ya faru cikin kuma kwanakin da ke biyo baya, ana iya samun matsaloli da yawa.
Shi yasa zuwa asibiti yake da amfani.
Shi yasa yake zuwa asibiti yake da muhimmanci, sabida in ba an je ɗin ba, ba a iya gane mene ne kuma ya za a yi treating ko a yi managing marasa lafiya da sauransu.
To ka kawo mu kan gaɓan shi, ka mana bayani ya ake ganewa, wannan maudu'i ne na likitocin zuciya. Za kuma ka mana bayani insha Allahu akan yaya ake magance wannan matsala. Amma kafin nan, yaya ake neman kariya? Wajen neman kariya ɗin ina son na kawo magana kan sanda ka mun sharing wannan topic ɗin da za mu yi discussing ɗin, na ɗan samu na yi sauri na duba alaƙar ita damuwa da ake samu da kuma a ce mutane masu addini ko kuma mutane masu riƙo ga Allah. Ko akwai wani abun da za ka mana bayani? Na sake kawo ka dai malaminmu kuma ɗalibin malamanmu.
Ni ɗalibi ne gaskiya, kuma ɗalibin ma ƙaramin ɗalibi.
Abin da yake faruwa gaskiya shi ne, kamar yadda muka ce Allah kuma subhanahu wa ta'ala ne ya sanar da mu wannan, ba wata hikima ko wani wayo namu ba. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Shi ɗan adam an halicce shi cikin matsala ne. Saboda haka in dai kai ne baka ganin, kai in dai kake ganin baya da matsala kai ke gani, amma kowa yana cikin wata matsala. Sai dai kowa ya rufa ma kansa asiri. Matsala kuma da bawa yake shiga ya danganci yanda yake ta'amuli da ita. Akwai wanda ya iya ta'amuli da matsala in ya shiga ciki, akwai wanda bai iya ta'amuli. Saboda haka ta'amuli da matsala da kuma shiri, ɗan adam ya shirya a rayuwarsa cewa matsala tana iya faruwa, da kuma ƙoƙarin ya shirya kansa cewa in ta faru me zai iya yi ko me zai yi. To wannan yana taimakonsa sosai wurin rage wannan. Sabida ita matsala da ɗan adam yake shiga, annabawa ma sun shiga, bal ma annabawa sun fi shiga. Domin Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: "Ashaddun nasi ibtila'an al-anbiya." Saboda haka kuma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka annabawa ma su suka fi sauran al'ummomi shiga cikin jarabawoyi. Bayan su zai kasance sahabbai da kuma salihan bayi. Saboda haka kowa yana iya shiga jarrabawa kuma kowa yana shiga cikin matsala a rayuwa. Abin da yake taimakon ɗan adam shi ne iya yin haƙuri ko kuma koya ma rayuwarsa haƙuri cewa zai shiga matsala, kuma in ya shiga matsala ya yi haƙuri. Yin haƙurin baya nuna cewa wai ba zai ji zafin wannan matsalar ba. Baya nuna cewa ba zai ji zafin wannan matsalar ba, kuma baya nuna cewa ba zai ji damuwar wannan matsalar ba. Amma dai yana taimako wurin abubuwan da zai yi ko kuma jikinsa ko rayuwarsa ta kasance sanadiyyar wannan matsalar. Wannan shi ne babban abin da ya fi taimako. Zaka ga ko mutane, in mutum yana da matsala, za ka ga a likitance a ce ai a sa shi ɗan psychotherapy haka, ko a ɗan samu dai mutum ya je ya samu therapist da sauransu. Ba duk wani abu ake ba, ƙoƙarin ake a shirya in mutum ya shiga wata matsala, a taimaka wurin shirya ƙwaƙwalwarsa ko kuma rayuwarsa da tunaninsa akan matsala, da yaya ake sarrafa matsala da kuma ya za a haƙura da matsala.
Tawakkali a wajen musulmai shine wannan shirin kenan ko?
To wannan babu wani abu da yake ya warware ko ya fayyace wannan irin kalmar tawakkali. Bawa ya kasance yana da tawakkali, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Tawakkali, amma fa ba tawakkuli ba.
To menene bambancin?
Tawakkali shine idan bawa ya yi ƙoƙari, ya bi duk sabubban da ya kamata a ce ya bi. Sannan kuma ya miƙa ragamar tasarrufin a hannun Ubangiji. Ma'ana shi ya yi nashi ƙoƙari. Sauran tasarrufi ya bar ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, saboda don ya yi nashi ƙoƙari ba shi ke hana wani abu ya faru ba. Amma in dai ya yi nashi ƙoƙari, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara da abu ya zo yadda yake so ba ko yadda yake gani, to al'amuran suna zo masa da sauƙi, saboda dama ai mu zaman mu ‘yan adam aiki ne namu, ba sakamakon abin ba, domin shi sakamako yana hannun Ubangiji ne. To idan bawa yana da irin wannan tsari na rayuwa cewa ni zan yi iya bakin gwargwadon ƙoƙarina, abin da ya faru daga baya ko sakamakon da ya biyo baya ba nawa ba ne, abu ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In a matsala ta faru, zai kalla mene ne nake iya warwarewa. Ta wani malami da na taɓa jin yana magana tun ina shekaru da dama ina medical student, yake cewa, Abdulrahim Ghareeb ne, wani ɗan Ingila ne, ina sauraron bidiyon shi a Huda TV lokacin. Yake cewa mene ne matsalar ka damu a rayuwa? Ce in ka damu, ita damuwa fa ba aikinka ba ne zamanka musulmi. Saboda in akwai matsala, to ko dai tana da halli, tana da abin da zai magani, ko ba ta da magani. In tana da magani, kawai ka je ka nemi maganinta, shi kenan. In kuma ba ta da magani, ko ka dami kanka kuma baya sa maganin ya zo. Saboda in abu ya zo, akwai abin da yana zuwa kai ma ka san baka da wani magani.
Amma dai za ka ji baka ji daɗi ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari, mutane in za su iya ƙoƙari suna controlling kansu, ko ba wai mu ce in za mu yi ƙoƙari mu yi controlling kanmu, don duka kowannenmu yana ciki, kowannenmu yana iya samun irin wannan jarabawa. Amma mu fara shirya kanmu kafin irin waɗannan abubuwan, domin fa za su zo. Wannan shi ne babban wani makami da bawa zai yi. Shi kuma shiri yana yiwuwa na farin tawakkali, yawan addu'o'i, neman Ubangiji ya kawo jarabawa cikin sauƙi, da kuma kiyaye in matsaloli sun faru, mutum ya dinga istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah, da dai sauransu. So wannan yana taimaka ma ɗan adam ya samu sassauci.
Jazakumullahu khairan, doctor. Sai muka zo gaɓa ta ƙarshe, shine idan Allah ya jarabci mutum da irin wannan shi broken heart ɗin, in aka je asibiti wasu magunguna ake badawa ko kuma me ake yi na magani?
To Akan yi bincike-bincike, ana zurfafawa wurin bincike sosai. Amma bayan wannan bincike-binciken da ake, wanda ana yin angiogram, ana yin MRI da dai sauransu haka. Bayan wannan bincike-bincike, ya danganci yaya ƙarfin zuciyar yake a wannan lokacin. Akwai wanda ƙarfin bugawar zuciyar shi ƙila daga 55 ko 60 za ta iya komawa 20, wani 30, wani 40, ya danganci yadda ƙarfin zuciya. Usually kuma abin da aka saba shi ne, idan ƙarfin bugawar zuciya ya yi ƙasa sosai, ana ba shi magunguna ne na maganin da ke taimako wurin ƙarfin bugawar zuciya. Sai ya kasance magungunan da muke bayarwa domin gazawar zuciya sai ake ba shi, domin su taimake zuciyar kuma su rage mata nauyin ayyuka har ta warke. Domin fa tana warkewa. Za ta warke lafiya ƙalau, ta koma kamar ba wani abu da ya taɓa faruwa da ita. Mafi yawan lokuta. In ban da ‘yan kaɗan da akan samu su samu wannan. Saboda haka wannan mutum yana buƙatar ya yi ƙoƙari ya kiyaye shan wannan magunguna da kuma kiyaye bin likitoci da shawarwarin da likitoci suka ba shi. Bayan lokaci ƙalilan, mafi yawa sati 6 zuwa wata 3, za ka ga mutum ya warke lafiya ƙalau. Sai likitoci su ba shi shawara me zai daina sha cikin magani, me zai bari da sauransu. Wannan mafi yawan abin da ake yi kenan gaskiya.
Jazakumullahu khairan, doctor. Ka mana bayani mai fa'idantarwa. Ban sani ba akwai abin da za ka faɗa wa masu sauraron mu kafin mu kammala wannan zama?
A to, wannan kam ni da ni ake farawa. Dukkaninmu ya kasance mu yi haƙuri da rayuwa. Saboda haƙuri shi ne gaskiya, shi ne mu kasance muna haƙuri da rayuwa, kuma muna sane da cewa ana iya samun matsala a rayuwa, ko yaushe tana iya zuwa. Mu kuma koyi ta'amuli da rayuwa da matsalolin rayuwa. Sannan kuma ya kasance koyaushe muna neman taimakon Ubangiji. Kafin ma mu shiga matsalar, saboda in mun shiga matsalar ya kasance already dama mun saba neman taimakon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ko bayan an shiga matsalar dai, kowa ya dinga neman taimako, saboda wannan yana sauƙaƙa ma matsalar in ta zo. Saboda wani abu in ya zo fa babu yadda za ka yi da shi. Ya riga ya zo ne. To amma in Allah na tare da kai, abin duk yadda ya zo yana kasancewa ya zo da sauƙi sauƙi. Allah ya kawo mana rayuwa da rayuka da matsalolin rayuwa cikin sauƙi, kuma Allah kada ya ɗora mana abin da ba ma iyawa. Da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya alƙawari ba zai ɗora mana abin da ba mu iyawa ba. Muna roƙon Allah ya taimake mu cikin jarabawoyinmu, kuma ya shiga cikin jarabawoyinmu, kuma ya sauƙaƙa jarabawoyinmu, kuma mu sauƙi, ya taimake mu, ya sa mu cika da imani, ya tada mu da imani, ya ba mu aljanna.
To amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan ya doctor. Iyaye da ƴan uwa, da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na tara. Insha Allahu ku kasance da mu a zama na gaba inda za mu dasa inda muka tsaya insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.